أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna gaisuwa zuwa ga mentors na ƙasar Hausa baki ɗaya da jagorori al'umma na wannan tafiya ta Web 3.0 da ma blockchain ɗin baki ɗaya. To, alhamdulillah, kamar yadda da muka gani dai, idan mun lura za ku ga interface na mining Pi Network application, mining application namu ya sauya kamar yadda aka saba time to time, tunda su direct update suke badawa daga application nasu don guje ma jita-jita da sauransu. To, alhamdulillah, a bisa dukkan yanayin da muka tsinci kanmu, za ku ga taken voice ɗin "Expansion of Pi Network Ecosystem Interface", waton ƙara haɓaka da bunƙasa, faɗaɗa, ƙara faɗaɗa ecosystem na Pi Network. Shine za ku ga suke bayanin cewa "The exciting expansion of Pi Network ecosystem interface welcoming mainnet." Kun ga dai gabaki ɗaya ƙarshen wannan shekara maganar mainnet ɗin nan dai tun ba cimma matsaya ba, har yanzu ma an cimma matsaya, wanda mun san first quarter ce insha Allahu muke sa rai, wanda muke fatan Allah ya sa buɗe mainnet ɗin ya zama mana alkhairi, ya sada mana mu da dukkan alkhairin da yake tattare da wannan project, ya kare mu da dukkan sharrin da yake wannan project. Pi Network released the interface that makes mainnet Pi app accessible through the Pi Browser. Kamar yadda kuka ga updates ɗin da suka fitar, ma'ana sun sake application, sun fara connecting wa'annan apps ɗin, dApps ɗin wanda za yi a cinikayya, za yi kakkashe, ma'ana za a yi utilizing da kashe Pi da su. To, sun fara connecting nasu, ma'anan accessibility kenan, ba da dama yadda za a yi mu'amala da shi. The ecosystem interface is expanding to incorporate mainnet apps. Ita Pi Network a matsayinta na ecosystem tana ƙara haɓaka, tana faɗaɗa saboda ta shishigo da applications zuwa ga wannan mainnet, continues Pi mission of empowering pioneers and developers with new utilities and opportunities. Wanda hakan zai ƙara cimma manufar ita Pi ɗin na ganin ta ba ma su mahaƙa, pioneers kenan, dama wadda za ta ƙarfafa su, da sannan masu ƙirƙire-ƙirƙire da developers a kan ecosystem ɗin, ya ba su dama su ƙara ƙirƙiro sabbin hanyoyin da za a kashe Pi. This first group of 20 mainnet Pi apps has already gone live. Wa'yannan tashin farko, in ba ku manta ba, application 100 ne wanda ake da zumman tafiya open network da su. To, yanzu an samu 20 live wanda a jiya sun hau. To, this first group of 20 mainnet Pi apps has already gone live. Already an riga da an gabatar da wayannan, sun tabbata, and set the groundwork for the subsequent inclusion of more Pi apps and release of the mainnet ecosystem interface. Yanzu dai ma'ana an fara gwada zurfin ruwa da wayar da ne, sannan kuma suna da kasan tabbatan wa'yan kasancewar wa'yannan ɗin, to za su jira tabbatuwar sauran wa'yanda za su zo a nan gaba, da subsequently kenan inclusion nan gaba za a ƙaƙƙaro kamar yadda muka sani, ba wai iya 20 ɗin ba ne. Sannan kuma and release of the mainnet ecosystem interface, sannan kuma da sake asali interface na shi mainnet ɗin wanda zai ba da dama hada-hada da komai da komai. Previously, a baya, the ecosystem interface showcase only testnet app. A baya iya testnet application take nuna, amma yanzu kun ga mainnet. Duk lokacin masu bibiyan muna kawo mu kawo duk abin da yake akwai muna nuna muku. Kwanan nan, ko in ce kwanakin baya, na kawo muku yadda.
Ake testnet 1, ake testnet 2, yanzu an sauko mainnet. To haka su ma applications ɗin. Yanzu duk wanda ya log in ya taɓa ya kai shi gurin application, zai ga su dukansu a mainnet ne, sun riga da sun hau. Where application can be tested and refined. Ita amfanin mainnet ga baki ɗaya ana ba da daman gurin ƙara gyara da ƙarƙare duk abin da ake yi. Kamar mu yanzu a ecosystem na Pi wanda muke testnet, ana ƙara training mutane, su developers na core team ɗin suna sake interface da features. Idan sun ga akwai ɗan gyara, yanzu yake ba su dama. Don an tafi mainnet ɗin, gyaran akwai wahala, ko ma a wani yaren ma akan ganin ma gyaran ba zai yiwu ba. To dole a testnet ake gyara komai da komai a ƙarƙare shi. This setup provide Pi developers and pioneers the opportunities to explore functionalities and provide feedback in a test environment. Shine zancen da na gabatar yanzu. Ita testnet ɗin nan dai tana ba da dama ga su pioneers don su fahimci ya wannan abin da ya zo mana, ya zai zo mana. Duk abin da ka gan shi a gwaji, in ya zo a asali, ai ka riga da ka ƙware a kansa. Sannan kuma zai sake ba masu developers daman gyare-gyare. Duk da suka ci gyara, ma'ana a gyara ta kama su, sai su sauya abin ɗin su gyara shi. Saboda me? Tana nan a testnet. The update for the first time provide easier access for pioneers to mainnet Pi apps where real Pi on mainnet can be translated for real goals and services. Wannan update ɗin da aka kawo yana ishara zuwa ga pioneer domin samun yadda za su yi su mu'amalanci Pi nasu a asalin open mainnet idan an tafi ya zamanto live, wanda za ka iya ba da kaya, ka ba da Pi, ko a baka aiki kai ka biya da Pi. This is an essential step in preparing the app ecosystem for open network. Wannan wata gaɓa ce mai matuƙar mahimmanci da ya zamanto na shirye-shirye. Duk wanda ya san abin da ake kan ya san an zo gurin ɗan saura kaɗan, wanda alfarman Manzon Allah muna sa ran duk abin da za a yi dai a cikin wannan wata ukun nan ba za ta ma kai ba, insha Allahu. And we are excited to see how pioneers will interact with mainnet apps. Sannan muna farin ciki tuƙuru don ganin yadda su mahaƙa, pioneers kenan, yadda za su yi mu'amala, yadda za su mu'amalanci ita wannan mainnet applications ɗin. Mainnet apps image, wannan hotuna ce ta mainnet ɗin. Wannan abin da ya sa na kwaso rubutun ne, ba wai ina buƙatan hotunan ba ne. Ga mai buƙatan hotuna, idan ka taɓa a cikin mining application, komai yana nan gurin. To just look for a way to navigate it shine. Idan ya fito maka, in ka zo wannan gurin image ɗin, da ga hotuna ne a gurin kafin daga ƙasa ka ga wannan rubutu. To nan ba zai yiwu in ɗauko hoton ba ne, shi yasa. The intent is to make as many mainnet Pi app as possible accessible through the Pi Browser. Muradin ita ce a yi applications bila adadin wanda za a yi connection nasu da Pi Browser, inda pioneer za su iya kashe Pi ɗinsu. Shi yasa muke ta gaya mutane, duk sanda mutum ya ce maka da sa ma Pi liquidity ne, ka ce it is a utility driven token wanda ba taɓa yin irinsa ba. Ita karan kanta kuɗi ce. Service ɗin abubuwan da za a kashe kuɗin da su kenan ake ta ginawa. Ake buƙata a tashi da application 100 a farkon tashi, application 100. To baccin nan duniya hankalinsu ya karkato ya dawo kan Pi ɗin. Abin da muke da shi a duniya, muna da mutum biliyan 8.4 zuwa 5. To gabaki ɗaya waɗanda suke a wannan ecosystem na Pi Network, is it miliyan 50 ne ko nawa, something of that nature dai, ko 150 ya kwanta mun, something like that dai, miliyoyi, ba ta kai biliyan 1 ba.
Kun gane? Wanda statistically ana maganan 0.7%, zero bai kai 1 ba fa, ku fahimta, 0.7% a kashi 100. In ka ɗauki ɗaya sai ka masa askin uku, a cikin ɗayan ma sai ka cire uku, sai koma 0 point. Kamar yadda kuka san lissafi, in ka ɗauko 1, 2, 3, 4, idan za ka koma ta baya za ka ce minus 1, minus 2, minus 3, minus 2. Yanzu sai ka yi a ɗayan ma da ka tsayar sai ka yi minus 3, sannan shine population na pioneers a duniya. To kun ga ba fara komai ba ku. Yasa kawai Allah ya sa ka tsinci kanka a wannan tafiya, gaskiya ɗan uwa ka ɗaga hannu ka gode ma Allah. Da Pi da Sidra, Allah ya kai mu lokaci, ya ara mana lokaci, alfarman sayyidul wujudi a sallallahu alaihi wasallam. To za gini applications masu yawa da gasken gaske, saboda lokacin kowa da kowa hankalinsa ya dawo Pi. Wasu developers da suke ganin wasa ne da su karkado a ƙaran su zo su gina applications nasu da kamfanoninsu akan ecosystem ɗin. This is part of making the mainnet ecosystem available for pioneers and the public and is essential for improving the mainnet ecosystem over time. Wannan gine-ginen da ci gaba da yi shi ne zai ƙara ba masu pioneers, mahaƙa kenan, dama zuwa mu'amala da kuma gama garin mutane. Su ne wayanda na gama lissafin su yanzu, su suke ɗauke da kusan kashi 99.3 wanda ba su a cikin harkan Pi ɗin, wanda mu kuma kashi a 0.3 da zero, sorry, ɗigo bakwai, 0.7. Kun ga ba a yi komai ba ma ba ku. Amma wannan shigowansu zai taimaka matuƙar gayya gurin ganin an ci nasara a tafiyar ɗin. As such, duba da haka, with pioneers encountering or use this app, idan har duba da haka, har idan su mahaƙa sun tarar ko kuma suna amfani da wannan application ɗin, the responsibility of vetting app and assessing the risks associated with each app are rest with the individual pioneer. To, an zo wannan gurin. As such, when pioneers encounter or use apps, the responsibility of vetting apps and assessing the risks associated with each Pi app rests with the individual pioneer. Har a yayin da mahaƙa yake tu'ammali da su wa'yannan applications ɗin, ka sani alhakin mu'amala da application ɗin yana nan a kanka. Ku san da wannan. Ba wai akan ko team, ba wai akan wa, a'a, maganan ka san inda za ka sa passphrase ɗinka ne. Wallahi Allah shine shaida. Duk sanda aka ce mutum ya je ya sa passphrase ɗin shi na Pi a wani guri, ni abin al'ajabi yake bani. Hira fa aka yi da Dr. Nicolas Kokkalis, yake cewa iya guri biyu ne kacal za ka iya sa passphrase ɗinka. Wadda mu kuma abin da Allah ya haska mana muke ce muku, mu iya guri biyun ma muna zargin su, muna zargin su, muna zargin su, Allah ma shine shaida. To a haka ne fa wai mutum talla kawai zai fito wayarka. Ka je mining ko ka je wani abu, wasu ma ba mining ba ne, a wani guri ne za su tarar da wani talla, a wani project can daban. Wai ka kwaso passphrase ka sa. Kai, ni wannan abun mamaki yake bani. Wallahi Allah ma ya san wannan abun yana ban mamaki. Yanzu don Allah, wannan wanda ya iya kwaso passphrase ya je ya dangwala a website mara inganci, yana son ya ce tun shekara aro-aro da ake ta magana akan passphrase bai taɓa ji ba ne? Wai da baka Pi nawa? Sai ka duba mining rate ɗinka, wanda da ni da kai mun san cewa a iya mining ake samun Pi. Gara yanzu ne da 'yan bumburutu sun shigo harkan. To saboda haka ya kamata mu kiyaye. Duk da wannan rubutun da suka zubo, kun ji me suke faɗa na gargaɗi, akwai wata ma a gaba. The same responsibility one has.
When using traditional website. Kuna ji ko? Daidai yake da alhakin ka san wata shafi ce za ka ringa mu'amala da shi, wace shafi ce a yanar gizo kake mu'amala da shi. To ka sani fa, kar ka ga cewa don mun haɗa wa'annan applications da Pi Browser ka ce a'a, kawai a sun tambaye ni passphrase, saboda dole da samu illicit actors a cikinsu, marasa nagarta. Dole ne wannan, babu makawa. To shine core team tun asubahin farko baka tashi a bacci ba ma ba fa suke hankarar da kai da wannan surutun da ni ma nake yi, nake ƙoƙarin jawo hankalinka. In ma turancin ne baka fahimta ba, a yi abin da Allah ya hore mana na gwagwagwa, gashi dai muna ƙoƙarin fahimtar da kai. Wanda dai mun sa wannan space, akwai iyayenmu wayanda Allah ya sa mu dace, kuma kun san su a gurin fahimtar turanci da fassara turanci, amma muna iya faɗi tashi gurin ganin menene ‘yan uwa sun fahimta, an amfana, an gudu tare, an tsira tare. Allah ya datar da mu. Ka sani yadda za ka mu'amalanci wannan abin ɗin applications ɗin, tamkar yadda kake taka tsantsan da link, kake taka tsantsan da website kenan. Ka san da wannan, amma kuma da su za a yi amfani a yi cinikayya. Kun ga hatsarin abin da yasa nake ce harkan gabaki ɗaya akan ilimi take, akan nutsuwa take. To Allah ya datar da mu. On any general browser or Web3 application on other crypto network. Kamar yadda dai ka sani kake taka tsantsan a kowace browser ko kuma Web3 application a wasu network, ma'ana wasu project ta daban. Ma'ana dai ka san inda kake shiga, ka san inda za ka shiga, ka san inda ya kamata ka shiga a wannan tafiyan da muke yi. Allah ya datar da mu. Notes, ka sani, kun ga nan ma hankalinka gabaki ɗaya ka jawo shi. Notes, ka hankare, ka sani, pioneer should note that Pi Network does not and has not verified, evaluated, endorsed, or reviewed ecosystem apps that are available for access through the Pi Browser for any reason or purpose. Pioneer, ku sani cewa su Pi Network fa ba su yi verifying ba, ba su yi evaluating ba, kuma ba su yi endorsing ba ecosystem ɗin ko kuma reviewing ecosystem app ɗin wa'anda aka sanyo su suka zamanto available for access through the Pi Browser, wanda aka ba ku dama za ku iya harƙalla da su ta Pi Browser for any reason or purpose, zuwa ga kowace irin muradai ko manufa. Your use of this ecosystem is at your own risk. Amfana da wannan ecosystem da kake, ka sani cewa yana alhakin yana wuyanka. And we strongly encourage you to use caution when using them. Sannan muna gargaɗi, muna baka shawari da maka gargaɗi, duk sanda za ka yi amfani ko za ki yi amfani da wayannan application ɗin, to ku ringa yi taka tsantsan. Showcasing this app on the ecosystem UI in the Pi Browser serve as a testament to Pi Network emphasis on creating utility of Pi. Sanyo watso wayannan application ɗin, wannan yana ƙara tabbatar da himman su core team wurin ganin sun gina ma Pi utility, providing application for pioneers, da kawo ma pioneers mayaƙa application, supporting developers, da kuma ƙarfafa developers masu ƙirƙiro abubuwa kan ecosystem ɗin, and promoting outstanding app development, sannan kuma da ƙara haɓaka, ƙara gina applications ɗin a kan ecosystem ɗin. Next step for developers with the inclusion of mainnet apps in the ecosystem. And with the inclusion of mainnet apps in the ecosystem, yeah, developers should continue to improve their app. Da shigowar wayannan application ɗin, to ana kira zuwa ga developers su ƙara inganta su sosai. Whether Your app is on mainnet or not. Ko da an ɗaura, kamar yadda kuka duba ya dawo ga applications ɗin suna nan da yawa, wasu ma an ƙarasa aikin su, wasu ba ƙarasa aikin su. To shine suke kira ko da applications ɗin su yanzu 20 kenan aka ɗaura a mainnet. Ku fahimci lissafin. To ko da application ɗinka ya hau mainnet ko bai hau mainnet ba, ka ƙara inganta shi. It's essential to ensure that it is fully functional. Yana da muhimmanci kasancewa ya zamto yana aiki tuƙuru, ma'ana komi ka taɓa lafiya lafiya, ba sai ka taɓa nan ka zo kuma ana buƙata abu a zo a ce lokacin da ya gyara. Well integrated with Pi, ya zamanto kuma haɗa shi da Pi ɗin, and offer a good users experience, sannan kuma ya kasance an iya mu'amalantarsa ba tare da wani matsala ba, wanda mai mu'amala da shi bai zai koka ba. Address any existing issue, sannan kuma ya zamanto sun kammala dukkan wani abu na gyara ka, such as bug or incomplete features, kamar yadda such as bug, kamar wani ƙofa da zai iya bayu zuwa ga matsala, sannan kuma da wata interface features wanda ba kammala ba, as soon as possible. Kuna jin maganan? Ku yi sauri gwargwadon iyaka yadda za ku iya, yadda za ku san cewa mainnet ɗin nan alfarman manzo Allah dai kan babu ɗaga ƙafa kenan. Daga kalaman ma za ku yi deriving meaning ɗin. This proactive refinement is crucial as mainnet Pi apps become available to potential millions of pioneers globally alongside the upcoming open network launch in first quarter of 2025. Duba da haka, idan an samu wayannan abubuwan wanda zai taimaka zuwa ga su pioneers a gurin samun mu'amala, pioneer na duniya gurin samun mu'amalantar su wannan Pi ɗin zuwa ga wannan open network na gaba da take gare mu, wanda muke sa ran first quarter 2025, duk da dai sun ce za su faɗi rana amma ba su faɗa ba tukun. Moreover, duk da haka, improving app is not just about improving individual app but also about strengthening the entire Pi ecosystem before and after open network launch. Ka ƙara haɓaka application naka ba wai kawai saboda dan a shiga open mainnet ba, a'a, ko da an shiga open mainnet akwai ɗan ƙwalare-ƙwalare da aka iya ƙara ringa ƙaƙƙara mata da sauransu. By refining your app now, idan ka refine app ɗinka yanzu, you will contribute to and be a part of a robust ecosystem ready to offer significant utility to pioneers worldwide. Amma har yanzu, a halin da ake yanzu, idan kai aiki tuƙuru gurin ganin cewa ka kammala application naka, kana daga cikin sahun farko wayanda za a buɗe kasuwar da pioneer za su samu siyayyen abubuwa da sauransu duniya baki ɗaya. If your Pi app is ready to be accessible via the mainnet ecosystem interface on Pi Browser, har idan applications ɗinka ka kammala komai da komai kuma za a iya accessing nashi ta Pi Browser, you can apply for that through your account via the Pi Developers Portal. To, za ka iya, in dai ka san ka kammala application ɗinka kan Pi Browser, to za ka iya zuwa ka cika wannan applications wanda su iya developers ne wannan shafin ɗin aka buɗe musu da za su iya tura saƙonni da waye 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 waye. If you are interested in developing a new Pi app, har idan kana da zumman ƙirƙiran sabon utility application akan Pi, click here to learn more. Ka shiga nan saboda ka samu ƙarin bayani yadda za ka yi process ɗin. Moving forward, zuwa gaba, stay tuned as the integration of mainnet app continues and evolve the Pi ecosystem. Ku yi jira zuwa ga yadda za a ci gaba da har haɗa ko in ce ƙaro application, mainnet application, utility application ɗin akan mainnet kenan, wanda zai ci gaba da sassauya akalan shi wannan ecosystem da za ta fi. To, idan kuka shiga wani application, kamar jiya dai na shiga wata World of Pi Mainnet, sunan World of Pi, sunan application ɗin kenan. Don shiga mainnet ɗin shine ga question da su application Pi ɗin suka ƙara tabbatar ma mutane akan cewa menene unverified app, ka tabbatar ba yi verifying wannan application ba. To, in ka sa passphrase, wannan naka ne.
This is an in development app showcased for testing purpose. Wannan application ɗin an yi shi ne, an yi developing nashi ne daga ciki, sannan an sanya shi ne don gwaji, don muradin gwaji kawai, and is not fully vetted or verified by the Pi core team. Sannan kuma su core team ba su gama tantance shi ba, ba su gama kusan amincewa ba kenan dace da shi. This app may be removed. Wannan application kusan da iya cirewa if violations are reported. Matuƙar sun yi zamba kuma an kawo ƙaransu. Pioneers should use this app at their own discretion and never share passphrase or personal information with any external party. Ku sani cewa matuƙar za ku yi amfani da wannan application, kamar maganar da faɗa ɗazun a baya, to ku sani cewa ku za ku ɗauki alhakin duk abin da ya faru. Sannan kuma suke ƙara jan don su taƙidantar da kalmar ma. Kun ji, never ɗin ma da babban harafi suka rubuta. Kar ka taɓa yadda ka sanya passphrase ɗinka a cikin wani guri wanda ta daban ce ko kuma wata information naka mai muhimmanci. Da wannan nake cewa Allah ya bamu cikakken nasara, ya bamu yadda za mu iya, ya sa kuma a tafi wannan open mainnet wanda za ta bar tarihi a duniya abin da ya shafi rikicin kuɗi to da kuma mu'amala ta kuɗi a nan da wasu shekaru masu zuwa. Allah ya taimake mu, ya sa kuma a yi da mu, ya sada mu da dukkan alkhairinsa, ya raba mu da dukkan sharrinsa. Amin summa amin.